Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ba mai mantuwa ba. Kaman a nan ana so a yi ishara da cewa duk abin da zai faru a nan gaba, da abin da ya faru a baya, da abin da zai faru a koyaushe, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Babu wani abin da zai fita cikin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun fahimci wannan. Ilimin Allah ya kewaye komai, ya kewaye abin da aka wuce, ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu, abin da ya faru a baya da abin da ke faruwa a yanzu da abin da zai faru a nan gaba, duka Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da shi, kuma yana ainihin lura, kuma yana gudana ne a bisa umarninsa. Kulla yawmin huwa fi sha'ni, ko da yaushe Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin kula da abin da ke gudana. Ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Shi yasa ba a jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala sifa na mantuwa. Shi yasa ko da wasu kakkace ai Allah ne ya mantar da ni. Kusa wasu suna faɗi irin wannan ko kuskure ne, sai dai ka ce shedan, domin ba a jingina irin wannan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka dubi Annabi Musa a suratul Kahf, lokacin da yake tattaunawa da shi da yaransa, da yake masa atina qada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, qala ara'aita id awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu, ya ce shedan ne ya manta da ni. Ka duba kissan da muka karanta a baya na suratu Yusuf, shi ma ai haka Allah madaukakin sarki ya ba da labari lokacin da Annabi Yusuf ya gama fassarar mafarki, fa qala lil ladhi dhanna annahu najin minhuma udhkurni 'inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabisa fi sijni bid'a sinina. Allah ya ce sai shedan ya mantar da shi ya tuna ma ainihin sarki dangane da matsalar Annabi Yusuf a cikin ainihin kurkuku wanda an ajiye shi ba tare da an masa hukunci. Don haka ana jingina mantuwa zuwa ga ainihin shedan kamar yadda Alƙur'ani ya mana ishara zuwa gare shi. Don haka wa ma kana rabbuka nasiya. Akwai ayoyin da Allah madaukakin sarki yakan nuna ya manta da su. Nasullaha fa nasiyahu, sun manta da Allah, shi ma Allah subhanahu wata'ala sai ya sai ya manta da su. Anan ba wai dan bai san da me suke ciki ba, a'a sai ya kauda kai. Ina fatan fahimta, sai ya manta, ya rabu da su, ya ƙyale su. Ko kai ma da Hausa kakan ce ai da gangar na manta da shi, ko ma ce manta da shi kawai, ma'ana fita batunsa, ko ba haka ba? Kana nufin cewa ba wai baka san me yake ciki da halin da yake ciki ba, amma abin da kake so yanzu ba za a waye al'amarinsa ba. To su ma nasullaha, sun manta su biyayya da bauta ga Allah a rayuwar duniya, fa nasiyahu, da aka zo rabon ni'ima a lahira su ma sai Allah ya ƙyale su, tunda kuma ba ku yi ba a wancan lokaci da ake buƙata, dan haka kuma a